Jama'a, salamu alaikum, ga labaran Afirka, inda za mu fara da Mozambique, inda shugabannin Botswana, Malawi, Afirka ta Kudu da Mozambique suka nuna damuwarsu akan har-haren masu tsatsauran ra'ayi a arewacin Mozambique, sannan suka ce za su ɗauki mataki a kungiyance nan zuwa makonni 3. Bari mu ga Djibouti, inda mazaunan ƙasar suke kaɗa kuri'a a babban zaɓe, inda Ismail Omar Guelleh ke neman wani wa'adi na biyar. Sai kuma ƙasar Benin, inda aka kashe mutum ɗaya, wasu shidda kuma suka raunata bayan da aka buɗe wuta, a cewar jami'ai da kuma waɗanda suka shaida lamarin, bayan dakarun soja sun tarwatsa masu zanga-zanga. Bari mu liga DRC, inda 'yan sanda a Goma da ke gabashin ƙasar suka harba hayaki mai sa hawaye, sannan suka kama masu zanga-zanga a jiya Alhamis, bayan da suka buƙaci dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya MONUSCO da su bar ƙasar. Da ƙarshe kuma bari mu liƙa Senegal, inda gwamnatin ƙasar ta ce wata hukuma mai zaman kanta za ta yi bincike kan kashe-kashen hatsaniyar watan Maris, akalla mutane biyar aka kashe.